Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako ku ji sakamakon zaɓen cike gurbi da aka yi na majalisar jihohi da kuma wakilai a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yanda sakamakon cike gurbi da dan majalisar dokokin jiha mai wakiltan karamar hukumar Ɗanbatta ya kasance, wanda ya nuna jam'iyyar APC ne ta yi nasara da kuri'a 24,168, yayin da kuma jam'iyyar NNPP ta zo mata na biyu da 9,417. Karamar hukumar Jingi kuma jam'iyyar NNPP ne ta yi nasara da kuri'u 15,789, yayin da jam'iyyar APC ta zo na biyu da 14,800 da guda ɗaya. Karamar hukumar Gwarzo kuma jam'iyyar APC ne ta nasara da kuri'u 41,478, yayin da jam'iyyar NNPP ta zo na biyu da 38,663, yayin da kuma jam'iyyar PDP ya zo na uku da 1,120. Karamar hukumar Warawa kuma jam'iyyar APC ne ta yi nasara da kuri'a 16,996, yayin da jam'iyyar NNPP ta zo na biyu da kuri'u 14,400. Karamar hukumar Kagarko kuma jam'iyyar NNPP ne ta yi nasara da kuri'u 18,496, yayin da APC ta zo na biyu da 14,714. Karamar hukumar Ungogo kuma jam'iyyar NNPP ne ta yi nasara da kuri'a 31,135, yayin da jam'iyyar APC ta zo na biyu da 24,430, PDP ta zo na uku da 3,835. Karamar hukumar Makoda kuma jam'iyyar APC ne ta yi nasara da kuri'a 16,434, yayin da jam'iyyar NNPP ta zo na biyu da 14,561, PDP ta zo na uku da 106. Karamar hukumar Gabasawa kuma jam'iyyar NNPP ne ta yi nasara da 17,761, yayin da jam'iyyar APC ta zo na biyu da 15,806, PDP ta zo na uku da 5,114. Hakan kuma Barista Muhammad Bello Shehu na jam'iyyar NNPP ya lashe zaɓen ɗan takarar wakilai ta ƙasa na karamar hukumar Fagge da ke jihar Kano. Baturen zaɓen karamar hukumar ta Fage, Professor Ibrahim Tajo Suraj na Jami'ar Bayero da ke Kano ne ya bayyana haka yayin da ya sanar da sakamakon zaɓen cike gurbi a jiya Asabar 15 ga watan Afrilu na shekarar da muke ciki. Hakan kuma Alhassan Ado Doguwa shi ma ya yi nasara a zaɓen cike gurbin da aka yi. Sai dai kuma wani rahotannin da muka samu, jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta ce ba da gamsu da zaɓukan 'yan majalisu da aka karasa a ranar Asabar 15 ga watan Afrilu ba. Jam'iyyar ta ce bata yarda da sakamakon ba, kasancewar tana zargin cewa an tafka maguɗi a wasu wurare da aka yi zaɓen. Jihar Kano ce ke da 'yan majalisu mafi yawa na jiha wadda zaɓen su bai kammala ba a zaɓen 18 ga watan Maris na 2023, inda aka kammala zaɓen jiya ranar Asabar 15 ga watan Afrilu kuma aka sanar da sakamako. A sakamakon da INEC ta bayar, jam'iyyar APC ta lashe mazaɓin majalisar wakilai na Tudun Wada da Doguwa, yayin da kuma jam'iyyar NNPP ta yi nasara a karamar hukumar Fagge. Sai kuma zaɓen 'yan majalisun dokokin jiha 14, inda jam'iyyar APC ta samu 10 da Gezawa, Tudun Wada, Gwarzo, Makoda, Ɗanbatta, Warawa, Gaya da Dawakin Tofa da kuma Takai da Wudil. Yayin da jam'iyyar NNPP ta samu kujeru huɗu waɗanda suka hada da Ungogo, Gabasawa, Ajingi da kuma Garko. Sai dai jam'iyyar NNPP, wadda ita ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar, ta nuna rashin gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana. Umar Haruna Doguwa, wadda shine shugaban jam'iyyar a jihar, ya ce akwai abubuwa da dama da suka faru waɗanda ba mu gamsu da su ba, waɗanda kamar an mayar da hannu agogo baya ne. Ya yi zargin cewa an tayar da hankula a wurare da dama a lokacin zaɓen da aka kammala, ya kuma ce za su yi nazari tare da neman hanyar da za su bi wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP hakkinsu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.